يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja su tabbata a bisa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. In ba a manta ba, a baya mun yi magana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fatahu Makka, da kuma yadda ya je Ta'if, da kuma abin da ya faru a yaƙin Hunain. Bayan dawowar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama gida daga yaƙin Ta'if da kamar wata 6, kamar yadda Fathul Bari ya kawo cikin juz'i na 8 shafi da 84, haka nan kuma Asira Annabawiya a sahiha ta Dr. Akram a cikin juz'i na 2 shafi na 522, cewa a cikin watan Rajab shekara ta 9 bayan hijira aka fita yaƙin Taboka, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum shafi na 432. Taboka tana arewacin Hijaz, tsakaninta da Madina kilomita 778. A wannan lokacin Larabawa da suke zaune a wannan yanki na Quda suna ƙarƙashin mulkin Rumawa ne. Wannan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita, wanda shine yaƙi na ƙarshe daga cikin yaƙuƙuwansa kuma mafi nisa wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jagoranta da kansa. Malamai sun yi saɓani game da dalilin fita wannan yaƙi kamar haka: domin ɗauko fansa na kashe masinjan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai suna Al-Harith bin Umair Al-Azdi, wanda wani mai suna Shurahbilu bin Amru Al-Ghassani ya kashe shi, tare da cewa ba a kashe masinjan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya ba sai wannan shine na farko, shine na ƙarshe cikin masinjojin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wanda aka kashe. Malamai na biyu suka ce domin ɗaukar fansa kwamandojin yaƙi na Mu'tata da aka kashe, wato su ukun nan Zaid bin Haritha da Ja'far bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha. Masu ƙauli na uku suka ce domin labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Rumawa sun haɗa kai da wasu ƙabilun Larabawa, wato suna shirin kawo wani gagarumin yaƙi zuwa Madina da niyyar kawo ƙarshen addinin Musulunci. To wannan hatsari da aka ji shine dalilin fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji malamai na uku masu faɗar dalilin fita yaƙin Taboka. Na huɗu, dalilin wannan yaƙi shawara ce daga gurin wasu mutane cewa ƙasar Sham ƙasa ce ta annabta da annabawa, kuma ta fi kusa da garuruwan da suke da kusa da wato gwamnatin Musulunci, sannan kuma guri ne da yake da wato mahimmanci ga musulmi ta ɓangaren tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. Da haka duk wanda wato ya iya juya ƙasar Sham, to yana da ragamar juya ƙasar Larabawa da ƙawayenta da maƙotanta, domin daular da tafi ƙarfi a duniya a wannan lokaci ta ce daular Rum. Kuma wannan yaƙi yana wato ainihin wato tabbatar da wani abu ne na ƙarin ƙarfin musulmi a wannan yanki, kuma da kawar da barazanar da ake ji na Rumawa waɗanda za su iya afkawa musulmi a kowane lokaci. Masu dalili na biyar suka ce dalili cewa wasu Yahudawa suka zuga musulmi domin su shiga hatsarin yaƙi da Rumawa, don suna ga kamar yaƙi da Rumawa ba zai ba musulmi nasara ba saboda irin yawan da suke da shi. Masu dalili na shida suka ce an fita ne kawai domin yaɗa addinin Allah da kare shi, wanda dama shine manufar jihadi, a yaɗa addinin Allah, a kuma kare shi, a kuma shigar da waɗanda ba musulmi ba cikin musulunci, kuma a yaɗa zaman lafiya da adalcin musulunci a ban ƙasa. Wannan yaƙi na Taboka ya bambanta da sauran yaƙuƙuwa ta fuskoki da dama. Na ɗaya, nisan inda za a, ba a taɓa zuwa yaƙi mai nisansa ba. Na biyu, yawan kafiran da za a fuskanta, wanda a can baya ma mun yi bayani a yaƙin Mu'tata, su kansu wato Ruma sun fito da soja 100,000, kuma Larabawan da suke goya musu baya sun fito musu da runduna 100,000 wanda suka yi alliance ga baki ɗaya domin a yaƙi musulunci. Na uku, tsananin rana, a wannan lokaci ana tsananin rana. Sannan na huɗu, matsi na tattalin arziki da ake ciki a wannan lokaci, Wanda ba kowa ne zai iya daurewa ya fita a cikin wannan fatara da yunwa da ake fama da shi ba. Na biyar, za a rabu da iyali na tsawon lokaci, ba kuma wanda yake da tabbas dawowa, don haka dole sai ka yi shiri, ka yi wasiya, ka yi bankwana da iyalanka. Daidai lokacin da kayan amfanin gona ya fara nuna, wato shine wato abin hali na shida da ake ciki a wannan lokaci. Don haka akwai jarrabawa, manomi ya yi noma ya kusa girbi, ko kuma ‘ya'yan itace sun nuna ya kusa tsinka, a ce a zo a fita yaƙi ba tare da an tsinka ba, an sha wahalar noma ba a kuma ci gajiyar abin da aka noma ba, a ce a zo a fita yaƙi. A cikin wannan akwai wato wani abu. Saboda waɗannan dalilai da makamantansu ya sa wannan yaƙi ya zama jarrabawa domin tantance muminai na gaskiya masu ƙaunar Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama da musulunci fiye da kawunansu da dukiyarsu da ‘ya'yansu da matansu da iyayensu da duk duniya gabaki ɗaya, da kuma bara gurbi munafukai masu wato raba ƙafa, ‘yan jabu, maƙaryata waɗanda suke wato a cikin imaninsu da kuma musuluncinsu, wanda dama an sharɗanta mana cewa dukkanmu ba za mu zama musulmi ba, ba za mu ba mumini ba, sai mu fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda muke son kanmu da dukiyarmu da ƴaƴanmu da matanmu da iyayenmu gabaki ɗaya. Duk wanda bai fi son manzon Allah fiye da kansa da babarsa da matarsa da ƴarsa da babansa da duk duniya ba, to bai zama mumini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito fili ya bayyana wa musulmi inda za a domin su yi shiri sosai, su yi tanadi isasshe, kuma ya sa aka yi kuwa ƙabilun Larabawa na birane da na ƙauyuka domin su fito da dakaru da masu taimaka musu da taimako na kuɗi da kayan aiki domin wannan yaƙi gagarumi mai hatsari da za a fuskanta, kamar da ya zo a cikin Asira Annabawiya a Sahiha ta Dr. Akram da Ar-Rahiqul Maktum. Sahabbai sun yi iyayensu wajen ciyar da wannan wato rinduna da ba ta gudunmawa. Waɗanda suka fi kowa taimakawa a wajen wannan yaƙi su ne Usman bin Affan, ya bayar da raƙumi 200, azurfa uƙiya 200, dinare 1000, doki 100, da guzurinsu da wahalharinsu da kuma ɗaukar nauyin waɗanda za su hau kan dokin a fita yaƙi. Na biyu, Sayyidina Abubakar ya bayar da dukiyarsa duka saboda Allah. Na uku, Abdurrahman bin Auf ya bayar da uƙiya 2000. Haka Sayyidina Umar ya bayar da rabin dukiyarsa gabaki ɗaya, ya ɗauko dukiyarsa rabi ya bayar, shi ko Abubakar ya bayar da duka. Da haka a ranar an ga farin ciki da sakin fuska da murmushi da annashuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin yadda sahabbai suka sadaukar da dukiyarsu saboda Allah. Sannan akwai Abbas da Talha da Sa'ad bin Abi Waqqas da duk dai wani wanda Allah ya hore masa, sun iyayensu wajen wato bayar da gudunmawa domin cin nasarar wannan rinduna. Muhammad bin Masalamata ya bayar da dukiya shi ma mai yawa. Dukkan sahabbai kowa ya kawo abin da Allah ya hore masa. Abin da ya sa sunayen waɗancan ya fi fitowa saboda su suna da wadata sosai, ba kamar sauran ba, don haka aka fi jin sunansu a wajen ciyarwa. Haka mata sahabbai sun yi ta aiko da kuɗi da kayan adonsu na zinare da azurfa domin taimakon addinin Allah, kamar awarwaro, ɗan kunne, manduwa, sarƙa, zobe, bajo, da duk wani abu da suka san cewa za a iya siyar da shi domin a taimaki addinin Allah, mata suka dinga turo da shi daga cikin gida. Dama mata an san su wajen taimakon addini da tausayi da sakin jiki wajen addinin Allah. Mata ba kasafai ake samun munafukai da yawa ma a cikinsu ba, saboda sun za su yi abu da gaske suke yi. Wasu sahabbai da ba su da hali sai suka dinga wato yin dako domin su sami abin da za su taimaka addinin Allah. Akwai wani sahabi da ake kira Abu Khaisamat al-Ansari, ya kawo dabino kwano ɗaya, ya je ya dako aka bashi dabino kwano 2, ya kai wa iyalansa kwano ɗaya su ci, ya kawo taimakon addini kwano ɗaya. Akwai wani sahabi mai suna Abu Aqil ko Abu Uqail, ya bayar da rabin kwano na dabino, shi abin da Allah ya hore masa kenan, kuma abin da zai iya taimaka addini kenan. Har munafukai suka koma gefe suna zumɗe, in ka bayar da yawa su ce ka nuna wa Allah kai mai shi ne, wato kayi riya, in ka bayar da kaɗan kuma su yi tsaki su ce mai Allah zai yi da kaɗan. Wato su shi munafiki ba a fita, in kayi abin kirki ya zage ka, in kayi abin tsiya ya zage ka, tunda shi ba zai iya abin kirkin ba. Har wato akwai wani sahabi mai suna Ulbatu bin Zaid, wato ya rasa abin da zai bayar, shi rabin kwanan na dabinan ma bai mallaka ba, da haka sai ya fashe da kuka, ya dinga rusa kuka dan ya rasa abin da zai bayar. Daga ƙarshe ya tashi ya sallah raka'a biyu, ya ce Allahumma innaka qad amarta bil jihadi wa ragabta fihi wa lam taj'al indi ma ataqawwa bihi ma'a rasulika sallallahu alaihi wasallam Wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin bi kulli mazlamatin asabani biha fi jasadi aw irdi. Yace ya Allah, hakika kayi umarni da yin jihadi kuma ka kwadaitar a yi jihadi, amma baka sanya a hannuna abin da zan samu ƙarfin gwiwa da shi wajen taimakon annabinka sallallahu alaihi wasallam ba wajen jihadi. Don haka na yi sadaka da duk ga kowane musulmi a bisa abin da ya aikata a gare ni na zalunci a gangar jikina ko a mutuncina. Ma'ana duk wanda ya cuce ni to na yafe masa, abin da zan iya yi kenan, tunda ba ni da hali bari in yafe wa musulmi abin da suka yi min ba daidai ba, duka na yafe musu, ko me suka yi min na yafe musu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji haka sai ya ce Allah ya yi masa gafara, wato Allah ya yi wa shi wannan sahabi gafara, kamar yadda su a cikin Al-Isaba juz'i na 4 shafi na 546 da na kuma 548, kuma ya zo a cikin Asira Annabawiya a Sahiha na Dr. Akram cikin juz'i na 2. Wasu sahabbai da suka rasa abin da za su bayar sai suka fashe da kuka, su ne akwai Salim bin Umair, akwai Abu Laila Al-Mazini, akwai Amru bin Ana Mata, akwai Salamatu bin Sakhar, akwai Al-Irbad bin Sariya, akwai Abdullahi bin Mughaffal, Ma'aqil bin Yasar, Abu Banu Muqarrin. Abu masu akwai waɗanda suka wato ainihin waɗannan suna daga cikin mutane waɗanda suka rasa abin da za su bayar, da aka suka fashe da kuka, wanda aya ta sauka a cikin suratul Tauba game da su. Abu Musa ya aiko da jama'arsa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin hawa da guziri domin su fita yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da zai iya ba su na hawa ko ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba. Da haka su ma sai suka fashe da kuka. Daga baya bayan an samu taimako daga wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kirawo su, ya ce musu ga abin hawa an samu, ku zo ku hau, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Munafukai kuwa suna gefe, suna nan suna ta zumɗe da raɗa da munafunci da gulma, wanda shine babban aikin munafukai, ba abin da suka iya sai wannan.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Bayan gama shiri tsaf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa Taboka ranar Alhamis shekara ta 9 a cikin watan Rajab, kamar da ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum shafi na 437. Ya bar wakilai masu kula da gari da iyalansa. Akwai Sayyidina Aliyu wanda ya ce ya kula da iyalan gidansa, akwai Muhammad bin Masalamata ko Siba'u bin Urtufata waɗanda aka ce su kuma su kula da Madina. Wanda bayan fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama munafikai suka dinga wa Sayyidina Ali zumɗe cewa Annabi ya bashi a gida ne saboda rakinsa ko kuma saboda rashin ƙarfinsa, wanda sun san duk jaruman duniyan nan da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu kamar Sayyidina Ali. Da haka da ya ji haka ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce kwantar da hankalinka, kai matsayinka a guri na kamar matsayin wato Harun ne a wajen Annabi Musa. Da aka yi ji daɗi ya koma ya ci gaba da kula da wannan. Malaman tarihi sun yi saɓani akan yawan rundunar da aka fita da ita wannan yaƙi na Taboka. Bukhari ya rawaito a hadisin Ka'ab bin Malik ya ce, wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kathirun wa la yajma'uhum kitabu hafizin. Yace musulmin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da yawan gaske, littafi wato kamar ka ce rijista, wato ba za ka iya tattara su a cikin littafi guda ba, ko littafi na mai kiyayewa ba zai iya kiyaye su a cikin guri guda ba, kamar da sun Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 113. Muslim ya rawaito a wata riwayar cewa yaziduna ala asharatil alaf, wato yawan su ya fi wato 10,000, cikin Muslim juz'i na 8 shafi na 112. Hakim ya rawaito da Ibn Ishaq cewa su 30,000 ne. Hakanan Abu Zur'atar Razi ya ce su 40,000 ne cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 118. Haka Zaidu bin Thabit ya ce sun kai mutum 30,000, wanda wannan ruwaya ita aka fi rinjayewa na 30,000 ɗin a cikin Magazi na Waƙidi cikin juz'i na 3 shafi na 996. Amma mafi yawan malaman tarihi sun tafi akan cewa su 30,000 ɗin ne a cikin Asira Annabawiya as-Sahiha da Zadul Ma'ad da Ar-Rahiqul Maktum da na Dr. Akram juz'i na 2 shafi na 437 da sun tafi akan cewa wato adadin nasu wato 30,000 ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba tutoci, babbar tuta ya bayar da ita ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan ya bayar da tuta mai binta ga Zaidu bin Az-Zubair bin Awwam.
Sannan ya bayar da tuta ta Ausu, wato kabilan Ausu daga cikin Ansar, ya ba wa shugabansu Usaidu bin Hutayr. Hakanan ya bayar da tutar Khazraj, wato ɗaya kabila ɗin ta cikin Ansar, ga Abu Dujana ko kuma Habbab bin Munzir, Al-Habbab bin Munzir. Kamar yadda ya zo cikin Ɗabaqatu Ibn Sa'ad, juz'i na 3, shafi na 169, da kuma Magazi na Al-Waqidi, juz'i na 2, shafi na 996, da kuma Ibn Sa'ad. Sannan sauran ƙabilu aka ce su ma kowa ya kawo ɗaya daga cikin shugabansu da za a danka tuta a hannunsu. Hikimar wannan shine in kowace ƙabila akwai tutarta, to wannan zai fi jarumta a filin daga, domin kowace ƙabila in aka bata ta kiyaye wani ɓangare, in aka samu aka zo musulmi ta wannan ɓangare, to wannan ƙabila za a zarga. Da haka kowace ƙabila za ta yi iyayinta ta ga ba a cimma musulunci ta ɓangaren da aka bata tsaro ba. Wannan wata dabara ce ita ma ta yaƙi. Muka ce Hausawa su tsare ɓangare kaza, Fulani su tsare ɓangare kaza, Yarabawa musulmi su tsare ɓangare kaza, waye su tsare, bare bari su tsare ɓangare kaza. To sai a ce kowa ya iyayensa ya gaba ta ɓangaren sa musulunci ya kai ƙasa ba. To wannan zai ƙara musu jarumta, kowace ƙabila za ta yi ƙarfin hali ta ga ta yi abin kirki a wannan guri. Ƙabilar kuma Banu Malik bin Najjar suka bayar da tutar su ga Zaid bin Thabit, hakanan kuma kamar yadda ya zo Banu Amr bin Auf suka bayar ga Abu Zaid, haka nan Banu Salamata suka bayar ga Mu'az bin Jabal, kamar yadda ya zo a cikin wato Tariku Dimash, juz'i na 1, shafi na 416 na Ibn Asakir, da kuma Asira Annabawiyya As-Sahiha, juz'i na 2, shafi na 532. Haka dai wannan shiri ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama shiri tsaf, ya kama hanya. Bayan ya gama shiri ya raba tutoci tare da wannan makekiyar runduna a wannan wato yaƙi mai tsananin nisa, ga tsananin wato ƙishirwa, ga rashin ruwa, ga ƙarancin kayan aiki, amma tare da haka ga ƙarancin tattalin arziki, ga wuya da ake ciki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kare addinin Allah ya fita tare da wannan sahabbai nasa masu daraja. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya ya yi nisa, to akwai waɗanda aka bari a gida waɗanda ba su je yaƙi ba, su waɗannan sun kasu gida-gida. Akwai waɗanda Annabi ya ba su tsaron Madina, waɗannan suna da uzuri kamar Sayyidina Ali da wancan sahabi da kuma sauran sahabbai da aka ce su tsare Madina, dan ba za a fita yaƙi duka a bar gari ba kowa ba, dan an bar baya kenan da wani abu, da aka dole a bar wasu su tsare gari. Akwai mata da yara da tsofaffi da marasa lafiya, waɗanda su waɗannan tuni dama Allah ya musu uzuri a cikin Alƙur'ani. Sai wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka ƙi fita yaƙi ba tare da uzuri ba, wanda za mu bayanin su sune Ka'ab bin Malik da Muraratu bin Rabi al-Amri da Hilal bin Umayya al-Waqifi da sauransu ‘yan kaɗan, kamar su wato Abu Zar al-Ghifari wanda daga baya ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Abu Khaisamat al-Ansari wanda shi ma daga baya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma su ukun nan ba su je yaƙi ba kuma ba su da wani uzuri da za su bayan na ƙarya ko na gaskiya wanda za a karɓa, face kawai dai sakaci da aka samu wanda ana samunsa kuma ɗan lokaci bayan lokaci. To daga baya su ma bayan sun wahaltu aka yi musu gafara. Waɗannan manyan sahabbai da na Ansar guda biyu daga cikinsu sun je yaƙin Badar. Ɗaya kuma da shi aka diya ƙoƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka ɗauke Taboka da Badar, wato shine Ka'ab bin Malik. Akwai kuma wasu gungun munafukai sun kai su 80 waɗanda dukansu ba su je yaƙi ba, kuma dukansu ‘yan Madina ne. Saboda yawan mayaƙa sun ɗauka ba za a gane rashin zuwansu ba, kowa ya je ɓoye a gida ya ƙi fita don suna ga kamar wannan yaƙi ba za a ci nasara ba. Da kuma wasu ƙauyawa su ma sun kai su 82 daga ƙabilar Banu Gifar waɗanda suka ƙi fita yaƙi saboda munafunci. Cikin Fatahil Bari juz'i na 8 shafi na 119 ya zo da bayani gamsasshe akan waɗannan ɗin. Bayan tafiya ta fara nisa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara tambayar wasu mutane da ya san su amma bai gansu ba, irin su wato Kaltumu bin Hussein al-Ghifari. Haka bayan ya isa Taboka ya tambayi Ka'ab bin Malik cewa me yasa bai ga Ka'ab bin Malik ba, da sauran ire-iren waɗannan waɗanda ya san manyan mutane ne masu daraja amma kuma ya duba bai gansu ba, wanda Suratul Tauba ta sauka ta yi bayani dalla-dalla game da yadda mutane suka fita wannan yaƙi da kuma waɗanda suka ƙi fita, da masu uzuri da marasa uzuri, da waɗanda suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uzurin ƙarya suka ƙi fita yaƙi tare da shi. To waɗannan duka Allah ta'ala yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani game da su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya. To bayan an kai wani guri da ake kira Wadil Qura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ga an kusa zuwa gidajen Samudawa, sai ya ce wa sahabbai, in mun isa wancan gurin kada kowa isha ruwa a gurin, kuma ku samu mayafi ku rurrufe kawunanku ku wuce kuna kuka, domin wannan guri an saukar da azaba, an halakar da mutanen gurin gaba ɗaya, ba abin da Allah ya bari sai gidajensu. Da hakan an zo gurin kowa ya rufe fuskarsa ya wuce yana kuka don kada musibar da ta faɗa musu ta shafe ku. Kamar da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, juz'i na 1, shafi na 637. Da waɗannan sahabbai suka bi abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa, ana zuwa wannan guri kowa ya rufe fuskarsa, suka yi gaggawa suka wuce wannan guri da wato gidajen Samudawa. To akwai kishirwa da ta damu wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya Rasulullah, ka ce kan mu sha ruwa a gurin can, kuma ga kishirwa ta dame mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa ya roki Allah, nan take Allah ya turo girgijiya ta yi ruwan sama, kuma gashi gurin ma ba ruwa, amma aka yi ruwan sama don a nuna mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum, juz'i na 4, shafi na 437. Bayan an kusa kaiwa Taboka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai da in sun isa Taboka kada kowa ya sha ruwan Taboka, saboda ruwan ba shi da kyau, sannan kuma ɗan kaɗan ne. Ya ce kowa ya haƙuri su bari sai ya iso. Bayan an je, wasu sahabbai guda uku suka riga zuwa gurin, suka yi maza suka sha ruwan gurin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya musu faɗa, ya kuma ɗebi ruwan gurin ya alwala, sai ya mayar cikin rijiyar wanda ta kafe da ruwa baya fitowa. Sai ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ake kiransa Mu'azu bin Jabal, ya ce, yushiku ya Mu'azu in talab bika hayatun an tara ma hahuna qad muli ajnanan. Ya ce, ya Mu'azu, in Allah ya maka tsawon rai, yau da gobe zaka ga gurin nan ya zama babbar gona ana noman rani. Har yanzu wannan yanki na Taboka yana ɗauke da wannan arziki sakamakon wannan ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alwala a cikin ƙoƙo ya mayar cikin wannan rijiya, sai Allah ya batta da ruwa, har yanzu ana samun ruwa a gurin, kamar da cikin Sahihu Muslim, juz'i na 2, shafi na 246. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Taboka, rundunar Rumawa kuma sun gudu jin labarin ga Annabi nan tafe, don haka kowa sai cika wandansa da iska suka gudu suka bar gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wannan guri ya ga babu kowa, sai wani wato sarkin gurin da ake kiransa Yuhannatu bin Ru'bata, sarkin Aila, ya zo suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi dama ba ruwansa a cikin wannan yaki. Daga jin haka kabilun da suke wannan yaki yanki kamar irin su Jarba'u, irin su Azruhu, su ma suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har yasa aka rubuta takarda ta yarjejeniya da sulhu tsakaninsa da su. Bayan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Khalid bin Walid zuwa wani guri da ake kira Ukaidiru, can cikin Dumatul Jandali, tare da soja 420, ya gaya musu za su je su sami wani sarki wanda ake kiransa wato ainihin sarkin Ailatu. Za su same shi cewa yana nan yana farauta, da haka su kamo shi su taho da shi. Sahabbai suka tafi wannan guri, suka je suka kama shi, aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya nemi ai sulhu, manzon Allah ya sulhu da shi ya kuma wato ainihin ƙyale shi. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi a wannan mako, a cikin bayanin da muke na fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙin Taboka. Insha Allahu a mako na gaba za mu ɗora inda muka kwana. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Musa Suleiman Dutse, da kuma ni mai gabatar da wannan shiri na kundin tarihi da kuma shashin addinin musulunci na gidan Radio Freedom nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا.